أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Gode wa Allah wanda baiwarsa da falalarsa da rahamarsa da jin kansa da tausayinsa ya ƙara jawo da mu zuwa ga wannan manasaba wadda muke yi a wannan gidan TV mai albarka, gidan TV Alwilaya. Ubangiji Allah ya ƙara mana so da bi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuriyar gidansa. Alhamdulillah, yau za mu magana akan mas'ala mai yawa, mai zurfi kenan za mu ce. Wa tana da zurfi kuma tana da sauƙi kuma tana da nauyi ta ɓangarori daban-daban. Mas'ala akan iyayenmu mata, ko in ce shugabanni mata, ko in ce sak mata. Za mu yi magana akan abun da ya shafe su na haƙoƙi ko na matsayoyi ko na darajoji ko na alfarmomi wanda wannan addinin na musulunci ya ba wa mata. Mata mun sani ko da ba komai a asalin halittar Allah subhanahu wata'ala da ya halicci halittarsa, mun sani cewa ya yi halitta mai wato nau'o'i daban-daban. Ɗaya daga ciki mai magana akan kauniya insaniya ta samun mutum ɗan adam. To shikenan, idan muka samu magana shi, to shi Adamu ɗin Abul Bashiri. To shi Annabi Adamu alaihi salam ko Abul Bashiri Adamu alaihi salam, Allah ta'ala ya halicce shi, mun sani daga yadda Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu. Irin halittar da i masa da kansa Alƙur'ani yana faɗa, na halicce shi da hannuna, hannu wanda ya dace da Allah jalla jalaluhu. Na halicce shi da kaina, na halicce shi da ƙudurata, na halicce shi daga yumɓu, na halicce shi da ƙasa, min hama'in masnun, min daga turbaya, a'a daga jar ƙasa ko bakar ƙasa. Wannan duka abu ne wanda Allah ta'ala ya haɗar ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Abul Bashari Adam alaihi salam, Allah ta'ala da ya halicce shi, to sai ya zamanto cewa aka zo aka halitta masa matarsa daga jikinsa. Da Alƙur'an na gamna khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullah. To Allah subhanahu ta'ala ya halitta masa matarsa daga jikinsa. Wannan matarsa daga jikinsa an yi maganganu da yawa. Akwai hadisin da shi ya fi shahara a bakunan mutane na matsayin cewa an halicci mata da karkataccen haƙarƙarin ƙirji, wanda shi kansa hadisin malaman hadisai daban-daban sun yi maganganu a kansa. Min ayyu jihatin malaman hadisai sun yi magana a kansa. To misali dai Allah dai abin da Allah ta ce mana ya halitta masa matarsa daga shi, ma'ana matarsa ya halicce ta daga Annabi Adamu. Shi kuma Annabi Adamu an halicce shi daga ƙasa. Mu ɗauka haka, min haka laƙana kuma fi hannu idu kuma min hannu kutubu ta ukhra. To wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya karanta mana a tsakanin halittar ita ɗiyamace. An halicce ta daga jikin Annabi Adamu, ita na Hawwa. Idan aka ɗauki wannan na Hawwa an halicce ta, Allah ya ci gaba da fitowa bassa min harjala kasiran wani sa'a. An fitar da maza da yawa da mata da yawa. Haka an fitar da mata da yawa daga maza da yawa daga cikin Annabi Adamu da Nana Hawwa'u. To an yi dogon zangon tafiya, tafiya mai yawa wanda ta sanya mata suka yi ta samun darajoji daban-daban da ƙasƙanci daban-daban.
In muka sauko ga baki ɗaya, sai muka dawo zamanin shugaba sallallahu alaihi wa sallam, ko kafin bu'isa, kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, to shikenan sai mu ce kafin zuwan sayyidina Rasulullahi mata sun zama waɗansu irin mutane wanda mushrikai a ɓangaren su suka mai da mata ƙasƙanci mafi munin ƙasƙanci. Tunda har ma misali ya zamanto cewa abun kunya ne, abun nuna ne, abun yarfa ne, abun kasawa ne mutum ya haifi ya mace a wannan lokaci. Tunda ya zama cewa ya mata suna da wannan al'amari, sai ya zamanto cewa Allah ya kawo Sayyidina Rasulullahi da shugaba izo, to ya zo da ɗaukaka dama makaskanta. Zuwansa sai ya zama khafidatun rafi'a, sai zama mai kaskantarwa mai ɗaukakawa, kaskantarwa ga shirka, ɗaukakawa ga mai rauni zuwa ga musulunci da musulunci da musulmi. Wannan zuwa na Sayyidina Rasulullahi sai zamanto cewa mata suka fara samun ‘yanci. A samun ‘yancin nan da mata suka fara yi lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam, har ma Alƙur'ani ya gaya mana kafin haka, wa iza bushira ahadukum bil untha dhalla wajhahu muswaddan wa huwa kazim. Haka Allah ta'ala ya gaya mana cewa idan mutane aka zo aka ce maka kai wane matarka ta haifi ya mace, salla wajahu muswaddan, sai ga fuskarsa ta yi baki kirin, ma'ana ya turbuna fuska yana mai haɗiyar ɗacin rai da baƙin ciki. Menene? Saboda an ce an haifa masa ya mace. Saboda a wannan lokacin ya mace ba a komai take ba a gurinsu. Don haka idan mutum ya haifi mace ma a daidai wannan lokacin, to abin da ya fi masa sauƙi ya je ya samu ya bizne ta. In ya binne wannan ya macen, ko ya ɓoye haihuwarta, ko ya je jefar, sai mai ƙarfin hali mai dauriya gaske zai iya jurewa ya bar ya mace ga ta ya haifa, ya raine ta, ibarta. Saboda zurfin lalacewa da shirka ta zo da shi, saboda zurfin lalacewa da mutanen wannan nahiya lokaci suke ciki, sun manta da wace ce ta haife su, sun manta da wa ake haihuwar ɗa namijin, sun manta da wa suke zaune. A'a, ita mace ce kawai faɗuwa. In kana son cika a wannan lokacin, to ka haifi ɗa namiji, to shikenan ka samu abu daga. To da haka da an ga musu so dan wa ko ya tawara min alqaumi min su'in ma bushira bihi. Abinda aka gaya musu sai hankali ya zama cewa abin da aka musu bisharar nan, sai zuciya hankali ita shi, rai ya ɓaci, tunani ya duguntsuma. Saboda me? Saboda an ce ai an haifi ya mace. To don haka a yi sukuhu ala hunin amiru su fitra. Kai sai mutum ya kama tunani, a'a wannan in riƙe ta ne, in haƙura, in daure, in zauna da ita, na haifa haka nan in yi haƙuri kawai ba komai, ko dai in je in turbuɗe ta a ƙasa. Allah ta'ala ya ce ala sa'a ma ya hukumu. Wannan ya muna na tar da wannan tunani naku. Ya zama cewa mutum ya haifa yana tunanin cewa zai binne ne ko zai bari ne. Wannan hukunci ko wannan tunani ko wannan tsari naku ya munana. Allah ya tur da wannan hukunci nasu. Da aka tun daga wannan lokacin sai zama mata sun fara samun daraja, sun fara samun matsayi, sun fara samun girma a wannan addini na musulunci. Ana nan tafiya ta tafi, mata suka fara samun wannan matsayi da girma da isuwa a gurin iyaye cewa a'a, to yanzu kar a dinga binnewa. Amma da duk da haka zuciya ba ta yi wa wanda ya haife ta daɗi, kuma rai baya Musa daɗi. Kai har ma dai Allah ta'ala da ya ce musu asaba kun a can kuma wajen, sai Allah ta'ala yake cewa wannan fa da kuka rufe, to dan a ƙara tsoratar da su mushrikai da wannan abin da suke yi, dan har mutum ya shiga musulunci amma yana jin tsoron kuma dai a san ya haifi ya mace. To shine Allah ta'ala yake ƙara gargaɗin duniya akan cewa abun fa da kuka hukuncin nan fa ya munana. Don ku sani ma Allah ta'ala yana gaya muku wa izal ma'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Wannan rayukan da kuka kashe na 'ya'ya mata, To Allah ta'ala zai tambaye su wajen wata su bi ayyi zambi. To ke da aka makure ki kika mutu, kaga a can am iya su fitra, nan ma kuma ma'udatun an makure ko da ƙasar ko a makure din ba da ƙasar ba, i zama cewa a kashe ta kowace irin siga. Allah ya ce to su ila bi ayyi zambin qutlat, zan tambayi wannan ran da menene, me yasa aka kashe ki. Ma'ana wannan abin zai nunarwa da cewa su waɗannan masu yi illarsu da kasawarsu da faɗuwarsu. Menene alaƙarsa mu kuma yanzu da mu? Mu a yanzu ba a kashe mata, ba a birne su, ba a makure su, ba a baƙin cikin haihuwarsu a mafi yawan mutanen da suke rayuwa. Bal har ma mutane suna ganin cewa haihuwar 'ya'ya mata ya fi haihuwar ɗa namiji ingancin kaza, ko saboda kaza su suna da tausayi fiye da namiji, suna da juriya fiye da namiji, suna da kaza, suna da kaza. Wannan duka karatu zai kai mu. To a wannan menene aikin mu a yanzu akan mata ɗin nan? Wannan ayar in za ta yi mana aiki ko ta zama babu ita yanzu a gurin mu, ta zama mansukiya? A'a, ba ta zama mansukiya ba a gurin mu, tana nan tana aiki, ba a shafe ta ba. Menene aikinta? Akwai kisa kai tsaye da za a iya ɗaukan makami a kashe mutum. Akwai kisa kai tsaye da za a iya murɗe mutum ya mutu. Akwai kisa da za a sabbaba wa mutum ya yi daga siffofi kamar ƙwaya uku. Zai iya yiwuwa ya zamanto cewa kisan da za a sabbaba wa mutum ya yi siffofin nan ƙwaya uku, ya zamanto cewa ko a kashe shi ta guba, ai ba kisa ne ta ƙarfi ba, ko a kashe shi ta ƙunci da baƙin ciki, ai ba kashe shi aka ta ƙarfi ba, ko a kashe shi ta wato baƙaƙen maganganu ko baƙaƙen tsare-tsare. Za a iya gaya wa mutum baƙar magana ta dukun sama lissafinsa, ta tashi hankalinsa, ya hana shi kwanciyar hankali, ko a firgita shi, ko a razanar da shi, ko a tsoratar da shi, ko a firgitar da shi. Irin wannan duk shi ma yana ɗaukuwa zuwa ga kisa. Shi ma wannan don zai iya zama dalilin barin duniya ɗin. Dubu-dubun mutane an sha samun labari, ba zai gushe ba, cewa a daidai lokacin da mutum ya zo aka gaya mai wata baƙar magana ko wata magana yanke jiki ya faɗi, ko mutum a zo a yi mai wani abu yanke jiki ya faɗi. To mu yanzu wai za mu sha abin bikin sai zalla da musu wadda huwa kazim. Yanzu mu musu wadan ɗin wannan lokacin shine tun kuɗar da su mata daga abin da ya kamata a ce an saka su a cikinsa. Masalan, a haƙƙin mace tana da haƙƙi a gurin kowanne irin uba, ko a gurin wanne irin miji, ko a gurin wanne irin ɗan uwa, kamar yadda ɗa namiji yake da haƙƙi a gurinsa. To shikenan sai zama cewa duk wannan haƙƙin nata saboda matsayinta na matantaka ko kasata ko gazawarta ko wani al'amari da ake iya jingina mata ko yake da gaske a tare da ita, isa aka bar ta a cikin wani kaskanci. To mutum shi ma zai iya ɗaukan wannan hukuncin na matsayin cewa to shi ya karsarawa kansa da kansa fituna wadda ta haifar dalilin wannan. Misali, idan ya zama cewa a da ana cewa ma'udatu su'ilat, to a yanzu akwai ma'uda na daga rayuwarsu, daga mu'amalarsu, yadda ake mai da su waɗansu irin. Yanzu masana, idan mutum ya tashi a tuƙi kawai wannan shikenan, ba ina magana cewa halaccin tuƙin mace ko rashin tuƙin mace ba, ba wannan nake magana ba. A tuƙi kawai sai ya zamanto cewa yanzu nan mace ana ganin mace ce take akalla ai mace ce, wannan wulaƙantarwar shi kuma yanzu faɗuwa ne. Ko ta kira ku mata ne, ko kai Allah ke mace ce, da irin duk wani abu da yake gwasalarwa da yake a magana za a nuna mata cewa ke mai kasawa ce, gazazziya ce. To wannan musulunci ya hana wa mutum kuma ya hana maka ƙofa gabaki ɗaya akan wannan. Shi yasa Alqur'ani kai tsaye ce fala janaha alaikum fima fa'alna fi anfusina bil ma'ruf. Babu wani al'amari a kanku Akan abin da kuka aikata, amma da kyautatawa. Ma'ana ana son i zama rayuwar da za ka yi da ya mace, ƙanwa, ya, ‘yar uwa, mata ko da uwa, duk abin da i zama cewa ma'arufi ne, mai kyau, sananne, amfananne, amintacce, to shi ake nema tsakanin namiji ko mace da mace ko namiji da mace, ba abun da zai zama mata munkari a cikin kowace irin siffa ba. Allah subhanahu ta'ala yana a daidai wannan lokacin, tun da gama ga irin duniyar da aka samu duniya, ga irin halin da suke ciki, ga irin siffar su, ga irin mu'amalar da su matan suke ciki na kaskanci, sai Allah ya ce to bil ma'ruf. A daidai wannan lokacin idan mutum ya zama cewa ma wai mahaifinsa da zai rasu, an taɓa wannan lokacin, shikenan babansa ya rasu, sai ya ɗauki kayansa sai ya tafi ɗakin kishiyar mamansa, sai ya rataye, shi ya gaji wannan ɗakin. Shi ma ɗan wancan ɗakin sai ya ɗauki kayansa sai tafi ɗakin wancan, shi ma sai ya rataye, shi ma shi ya gaji wannan. Yadda ake gadon kaya haka ake gadin macen, ake gado na macen. Ko da ko a ce misali iyaye ne su a gidan wanda suka abin, in kaga sun wuce wannan a gaje su, sai dai in tsufa da yasa ba za a iya gada su ba. Wannan dalilin ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce a to fala tuna alai, ku yi rayuwa da su. Bayan Allah ya ɗauko maganganu ce ku yi rayuwa tare da su, ku tafi tare da su, amma fi anfusihim bil ma'ruf, ya fa fi anfusihim bil ma'ruf, ma'ana ku yi mai kyau, ku kyautata. Don haka yanzu Allah ta'ala ya hana ma a gaji matan, ya hana a yi gadon su, a ba su ‘yanci, a ba su a yi hurɗa da su. Na farko Allah ya hana a kashe su. Na biyu Allah ya ce in ma an kashe su sai ya tambaye su, ma'ana to su da aka kisan su an tambaye su, ina kuma kai wanda kai kisa, shikenan sai an tambaya. To shikenan da Allah ya hana wannan sai ya ƙara dawowa sai ya ce to kuma har ila yau ma kar a kashe su, kar a gaje, to sannan kuma to kar ma a gaje su, kuma kisan ma da aka musu Allah zai tuhuma, to kar kuma a gaje su. To shikenan kafin ka ce me wannan, sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajar mata, ya ƙara girmama matsayin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan magana, da yawa duniya mamaki take yi, wai kun ji, wai fa wai Muhammad ya ce kar a gaji, kar a kashe 'ya'ya mata. To wannan abun kunya, to mu dinga barin abun kunya a gida? Irin wannan abubuwan haka ana ta mamakin, ai kaji wanda ya zamanto cewa yana da wannan abun kunya a gidansa kuma a ce i bari. To ana cikin wannan mustawar sai aka ce a'a, to yanzu ba gado masu ba, a bar su, kar a gaje su. Allah ma sai ya ƙara da wata magana, duk wannan fa mai girma ne a gurin waɗannan lokacin. Sai Allah ya ce to su amma ba su gado matan, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun mimma qalla min aw qasar. Sai Allah ya ce a'a, ai yanzu ko abin da i zama kaɗan ne, ko abin da i zama mai yawa ne, ko yaya abu yake, to yanzu Allah ma ya ƙaddara in dai uba ya mutu ko uwa ta mutu ta bar ‘ya'ya, to ba a gaji ‘ya'yan ba, ba a hantare su ko su ba, amma ba su gado, amma ba su gado. To wannan abun sai ya ƙara duguntsuma harkar duniya, ya ƙara tada tunaninsu, a'a yanzu banda kar a kashe su, yanzu banda kar a birne su, yanzu banda ma Allah zai tuhuma akan in an musu wannan, kuma an ce ma a dinga rayuwa da su bil ma'arufi da kyautatawa. To yanzu kuma ka ga ma Muhammad ya ƙara zuwa da wata magana cewa yake yi ma yanzu su ma a ba su gado. Wannan a ba su gadon sai ya girgiza duniya da yawa, har waɗanda sun sallama wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ya dinga musu nauyi matsayin cewa mace a bata gado. Kuma wannan jahiliyar ta ƙara dawowa bayan ɓarnace-ɓarnace da aka yi wa musulunci da musulmi. Daga bisani hatta a waɗansu nahiyoyin na ƙasar mu nan akwai inda ta kai musu cewa aka ɗauka cewa to yanzu in za a raba gado, i mata a raba gado da su, Amma a ba su hatsi, a ba su ɗan kuɗi, amma ba za a ba su sutura ba, to su mata me za su da ita? Ba za a ba su gona ba, to mace me za ta da ita? Ba za a ba ta gida ba a ɗaki a cikin gidansu ba, to me za ta da shi? Wanda tun musulunci bai yarda da wannan ba, cewa aka yi a haɗa mata haƙƙinta ne a bata, haƙƙinta ne a bata. Wannan musulunci ya yi gwagwarmaya ya ƙwato wa mata wannan yancin, ya kuma karɓo musu wannan haƙƙin, ya ce kuma lallai suna da wannan alfarmar a gurin ƙyale rayuwarsu ta rayu kamar rayuwar kowa, kuma su ‘yantu kamar ‘yancin kowa, kuma su tafiya ta alfarmarsu da kamalarsu, sannan ma kuma amma ba su haƙƙin da iyayensu suka bari a duniya. To wannan kan ya girgiza duniya a wani lokacin, amma ya yi wannan don Allah subhanahu ta'ala ya rarrashi duniya, tunda da hikima Allah ya dinga jurar da mutane. In mun kalli wannan za mu gani abu ne mai nauyi wanda ya riga zama ɗabi'ar mutanen lokacin, kamar yadda giya ta zama ɗabi'a a wannan lokacin. A lokacin Allah subhanahu ta'ala da ya tashi haramta giya, ba kai tsaye kawai ya ce fajtanibu la'allakum tuflihun ba, a'a, sai ya ce a cikin tafiya manafi'un nasi wa ismuha akbar. A cikin su din giya da caca akwai amfanarwa, amma fa zunubin ya fi girma dan a raini mutane. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara taso wannan magana, sai ya ce to yanzu kan in za a tunkari sallah, la taqrabu salata wa antum sukara. Sai aka ƙara rage musu ƙarfin giya, har dai inda Allah ya ce to yanzu kam da giya da caca, innamal khamru wal rijsun fajtanibuhu la'allakum tuflihun, duk ku ne nisance su gaba ɗaya, fajtanibuhu, duk ku nisance su. To haka yadda aka ɗauko wannan a dalla dalla. To mafi yawanci da ma da awar sayyidina Rasulullahi da hikima take fal a cikinta. Duk abin da za a yi, idan an gane cewa ya riga ya cinye duniya, to sai a bi mutanen lokacin da siga siga da siga siga. Na baya su kuma da za a dinga haifar su, shikenan dama in dai abin ya riga ya zama adar mutanen guri, to shikenan an haifi ka za ka tashi a kansa ne kawai gaba ɗaya. To shikenan Alƙur'ani sai ya ba mu cewa to yanzu su a ba su rabo. To wanne irin rabo za a ba su? Allah ya ce mimma qalla minhu aw ƙasar, ko da abin kaɗan ne, ko da abin mai yawa ne, to a baiwa mata dai nasu haƙƙin. To kamar sai suka dinga dagewa suna son su ji, to yanzu me za a baiwa matan nan, ya za a yi rabon nan? To sai Allah subhanahu ta'ala saboda adalci irin nasa, saboda rahama, don su iya ɗaukan al'amarin a cikin sauƙi, sai ce lizzakar misal hanzil unsayaini, namiji a bashi rabon mata guda biyu. Wannan namiji a bashi rabon mata guda biyu ɗin nan sai da ya ƙara sassauta mu. To suna tsammanin to za a daidaita mu da su ne, ya za a yi, ya za a yi? Sai aka ce a'a, to namiji a bashi rabon mace biyu. To in an ce namiji a bashi rabon mace biyu, to shikenan alhamdulillahi an sassauta wa mazajen nan damuwarsu. A haka shikenan sun ji za su iya, to a batta din tana da alfarma. Ana ta kuma fahimtar da su, ana fahimtar da su, to kuma gaskiya ne, eh haka ne, haka ne, to a ba ta rabi, amma dai ba full kamar na namiji ba, ko eh ba kamar na namiji ba, a ba ta rabin na namiji, a ba ta shi namiji ya ɗauki kaso biyu, idan kuma ta ɗauka kaso ɗaya. To wannan sai ɗan sassauta musu sauƙin su karɓa, saboda duhun da shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya same su da yadda mace ta kasance. Wannan shine abin da zai tafiyar maka da matsayin yadda mace take a wannan lokacin. To a wannan lokacin kuma fa sai zamanto cewa har a yau ɗin nan ba addinin da ibaiwa mace ‘yanci, ibaiwa mace alfarma, ibaiwa mace kamala, ibaiwa mace a daraja da kima da alfarma kamar addinin musulunci. In ka duba ko da misali a nahiyoyin da muke rayuwa a cikinsu, a wannan nahiyoyin da muke rayuwa, in ka tsaya kai tsaye da hankalinka, za ka ga cewa yadda matan musulmi suke rayuwarsu, waɗanda ba su ba ba haka suke rayuwa ba. In ka ga matar musulmi a cikin wata siga ta rayuwa irin na matan da ba matan musulmi ba, to wannan musulmin shi ne bai bi abin da musulunci ice ya yi ba, amma ba musulunci ne i ba shi dama ya yi wannan abin da yake yi ba. Musulunci abin da i nuna masa tun daga farko, ya zaunar da ita a gida.
Shi yasa Alqur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allahu albatakum tahira. Abinda Allah subhanahu ta'ala yake nufi da ku mataye, wannan da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qarna fi buyutikunna ake magana. Amma a matan manzon Allah din da matan duniya gaba ɗaya, da za ka samu gurin da Allah ta'ala ya ce kullul mu'minati, kullul mu'minati, ka ga mata mu'minai. Dan haka wannan din kuma shi ma sako ne na matan mu'minai gaba ɗaya, su zauna a gida banda fitar da ba ta da ma'ana a cikin fita, ba fita mai ma'ana ba, banda fita ta bajil jahiliyatul ula. In wata mace yanzu ta fito tana yawo irin fitar jahilan farko, to shikenan ita ce ta wulaƙanta kanta, amma musulunci ya girmama ta. Idan wani ya bar matarsa ta fitar jahilan ula, to shikenan shine ya wulaƙanta matarsa, amma musulunci ya girmama ta. Idan wata ɗabi'a ko wata al'ada ko wani hali izo wa mutane suka mai da matan a banza ko a wufi, su ne suka mai da matan haka, amma shi musulunci bai yarda da wannan sifar ba. Abinda musulunci ya ce shine su zauna a gidansu, su rayuwa rayuwa mai tsafta, su rayuwa rayuwa mai aminci, su rayuwa rayuwa mai alfarma, kada a tuzgunar da su, kar a musguna musu, sannan kuma su tsayu akan bautar Allah subhanahu ta'ala. Wanda idan mace ta fahimci wannan, ko ta ji wannan, ko ta gane abin da ake nufi da wannan, to ita ko da ma a ce kowa bai bautawa Allah ba, to ita tana Allah na jiran wata bautar ta ta musamman daga gare ta, don godiya ga Allah da girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Ai lokacin yadda shi ya same ta, namiji dole ne ya bauta Allah, ma ka zata jinnu wal illa liya'buduni, mutum da aljan dole su bauta wa Allah. Amma idan aka tsaya aka yi tarhisin abun dalla dalla, sai ga cewa shi yadda aka fito aka tsawatar wa mace yancinta, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito in nuna wa mace alfarma, yadda manzo Allah ya sanya mata a cikin wani zuri mai amfani, mai alkhairi, mai matsayi da isa, to wannan dole ne zai zamanto cewa ita mace ta kalli wannan ta bauta wa Allah, ko da Allah ko bai ce ta bauta mai ba. To sai Allah ya ce wa ila salata wa atina zakka, ku tsaya ku tsayi da sallah a gidajenku, ku tsayi da sallah a cikin tsaftar rayuwarku. Wa kuma salata wannan, ku tsayi da sallah ba sallah kadai abin da ke ɗauka ba, yana ɗaukan ku tsayi da bautar Allah. Duk da hadisin manzon Allah dama ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam, idza sallat kamsaha wa samat shahraha wa da'at zawjaha dakalat jannata rabbaha. Ita abin da ubangijinta yake ce mata, ta yi sallah, ta yi azumi biyar, ta yi azumi, ta yi sallah biyar, ta yi azumin watan Ramadana, shahraha, ta yi biyayya wa mijinta, shikenan shiga aljanna ta ya tabbata a kanta. Ita mace abin da ake dora ta kenan. To abu da haka wannan waƙin salata, waƙin salata ina waƙin zakka, wannan abin da yake nufi kenan. A baiwa da rahama da jin kai da tausayin da Allah yi musu mata, to ko da bai ce ai wannan ba, ya mace ta yi ballantana kuma Allah ya tsare ta da cewa to yi wannan din. Wannan me zai haifar mata? Ita zai haifar wa da ƙarin nasara, da ƙarin martaba, da ƙarin alfarma, da ƙarin kuma nasara. Menene? Saboda ai idan ta yi, to kuma wani gwaggwaɓar rabo ne Allah ta'ala italtalan mata, banda wannan girmamawar da yi mata, to ya kuma ƙara ɗauko wata girmamawar ya ƙara sakawa a cikin lamarinta, ya ɗauko wata darajar ya ƙara ƙara mata. Da me? Idan ta bauta masa, ta girmama wannan mace, ko ta bauta ma Allah ko ba ta bauta wa Allah ba, ko ta bi Allah ko ba ta bi Allah ba, to wannan dai girmama da Allah yi mata ya yi mata, ya bata wannan, ta bi shi ko ba ta bi shi dai ya bata wannan girma da wannan darajar. To idan tana son ta cika alfarma, to sai ta bi Allah, ta bi manzan Allah. To akwai wata fa girman da ike gaba, wanda kuma wane wannan da yi mata, a daina kashe ta, a daina rufe ta, a daina cutar da ita, a daina ɗaukan ta banza ce, amma girmama ta, amma mutunta ta, Amma ɗauke ta da daraja, a yi ma hurɗoɗin rayuwa da ita, to duka gaba ɗaya wane wannan akwai wanda ya fi shi a gaba. To alhamdulillah, saboda lokaci ya ci mana, insha Allah mun ɗauko magana a cikin wannan mas'ala ta mata a matsayin cewa ita ya mace ga yadda take a musulunci, ga yadda take kafin musulunci. Insha Allah zama na gaba za mu ɗora akan dai waɗannan maganganu da kuma abin da Alkur'ani ya kawo mana da abin da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kawo mana na maganganu akan su da jan kunnen da Allah subhanahu wataala ya a cikin lamarin su. Allah Ubangiji ya bar mu da annabi, Allah ya tabbatar da mu a cikin so da bi da ƙauna annabi da iyalansa bijahi sayyidina Rasulullahi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kafa ta mu ta Alwilaya da ɗaukaka da kamala da arziki da alkhairai. Ma'aikatanta gaba ɗaya Allah ya ƙara musu taimako da ɗauki da agaji, masu taimakonta na zahiri da na baɗini, koda da addu'a ne, to Ubangiji Allah ya dafa musu, su ma Allah ya iya musu, ya riƙa musu bijahi sayyidina Muhammad Rasulullahi. اللهم صل وسلم وكرم وزد وتمم على سيدنا فاطمة الزهراء زوجة علي بنت سيدنا محمد رسول الله أم الحسن والحسين عليه السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.